Masu sauraro, barkanku da wannan lokacin. A labaran namu na yau kuwa za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana nuna sha'awarta kan ɗan wasan Brighton da Ingila Ivan Toney, kuma sun yi imanin cewa ɗan wasan mai shekara 28 zai nuna gogewa da jagoranci a cikin ɗakin sanya tufafi na ƙungiyar Manchester United. Duk da hakan, Tottenham na iya karawa da Manchester United don siyan ɗan wasan Ivan Toney akan Euro miliyan 45 a wannan kakar. Manchester United ɗin za ta iya cefanar da 'yan wasanta guda 12 a bana, ciki har da ɗan wasan gaban Ingila Marcus Rashford mai shekara 26 da ɗan wasan tsakiyar Brazil Casemiro mai shekara 32. Newcastle ita ce kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan Sporting Lisbon na ƙasar Ivory Coast Ousmane Diomande mai shekara 20, wadda darajarsa ta kai euro miliyan 80. Tottenham ita ce kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan Chelsea da Ingila Conor Gallagher mai shekara 24 a bazaran nan, duk da cewa Newcastle tana sha'awar ɗan wasan na Chelsea. Ɗan wasan gaban Napoli Victor Osimhen mai shekara 25 yana dab da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, amma duk da hakan Chelsea na ci gaba da zawarcin ɗan wasan na Nigeria Victor Osimhen. Ana alaƙanta Arsenal da zawarcin ɗan wasan baya na Real Madrid Ferland Mendy mai shekara 28, tare da ƙungiyar Liverpool, Manchester United da Newcastle su ma suna sha'awar ɗan wasan na Faransa. Kocin Aston Villa Unai Emery yana matsawa ƙungiyar ta siyo ɗan wasan gaban Atletico Madrid mai shekara 21 Nico Williams a ƙungiyar ta Aston Villa. Aston Villa na ci gaba da sa ido kan ɗan wasan Leeds United da Holland Summerville mai shekara 20, inda Tottenham za ta iya ba wa Genoa damar sayan ɗan wasan ta na Ingila Djed Spence mai shekara 20 domin karɓar ɗan wasan Genoa na Iceland Albert Gudmundsson a matsayin wanda zai maye gurbin nashi. Arsenal ta shirya karɓar fam miliyan 20 zuwa 25 kan ɗan wasan tsakiyar ta na Ghana Thomas Partey mai shekara 30, kuma har yanzu ƙungiyar ta Arsenal tana sha'awar ɗan wasan tsakiyar na Aston Villa da Brazil Douglas Luiz mai shekara 25 a matsayin wanda zai maye gurbin Thomas Partey.
Duka duka dai nan ne ƙarshen labaran namu, sai ka tare mu a wani lokacin idan mai duka sun kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin sanar da kai daga farar mun ɗora.